Wai wannan, wannan! Siyama, Siyama, Siyama. Inna lillahi wa inna ilaihi Siyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Lafiya? Ina za ka je?
Lafiya kalau. Ina zuwa.
Yaya, ka fita, ka dawo kuma har yanzu baka ce min komai ba, kuma na ce ina zaka je ka ce kana zuwa.
Zakiya, wani mummunan mafarki ne.
Mummunan mafarki kuma? Wani irin mummunan mafarki haka?
A'a, babu damuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai, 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 kai. Kai, ku tsaya ku saurare ni. Akwai matsala.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
To, Malam Bahaushe dai ya ce duk namijin da matansa suka haɗe kai, kamar yadda kuke nan da bayani akwai matsala da sake.
Kana nufin kai ma ka ɗauki wannan gurguwar shawarar kenan?
Gaskiya akwai matsala. Wannan ƙawancen naku ni a'a ba zai yiwu ba. Tun da fa na fita ba wadda ta damu ko ɗan text, bari ma in sake dubawa, ko text ko miss call ba wadda ta yi min gashi.
To shikenan, yanzu dai a yi haƙuri a yafe mana. Insha Allahu za mu gyara.
To amma dai ba za ku gyara ba, ni dai yanzu bari in shiga cikin watsa ruwa. Zan yi wata uku ne.
Shikenan, kafin ka fito abincin ka will be ready.
Shikenan, kin ga na zama ɗan gata.
Ɗan gatan Siyama ba?
Da Zakiya.
To Allah ya muku albarka. Allah ya sake haɗa min kanku.
Siyama. Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau, Zakiya.
Ya zaki ce lafiya, gashi nan kuma duk alamunki sun nuna ba lafiya ba.
Lafiya ƙalau, kawai ba na jin daɗi ne kaɗan.
In dai haka ne, kawo. In kama miki aikin sai ki zauna.
Haba, ta yaya za a yi in baki sai ka ce mara imani? Kina ji da kanki zan haɗa ki da wani aikin kuma?
A'a Siyama. Ai naki yanayin yafi nawa, ki zauna ki huta, ni kuma sai in ƙarasa miki aikin. Ai zan iya yi.
It's nothing serious. Idan na gama sai na je na ɗauki magani na sha, ina ganin malaria ne.
To shikenan. Allah ya ƙara sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siyama! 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 Ya Mahmud!
Ya ne, ya ne?
Kaga zo ka gani.
Lafiya?
Siyama!
Lafiya, me ya same ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in ɗauki mota yanzu mu je asibiti.
Siyama.
Ya Allah.
Yaya?
Na'am.
San da wuta.
Yawwa, sanninki.
Yanzu na ga saƙo a bank account ɗina. Na menene?
Tukwici ne, Zakiya.
Tukwici kuma? Tukwicin me?
Tukwicin cikin da yake jikinki ne. Zakiya, wannan cikin ya sa ni farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma ba ni da wani buri da ya wuce na haihu a matsayina na wanda aka haifa kuma na yi wa iyayena takwara. Saboda haka na ga ya dace waɗanda suka faranta min na faranta musu, shi yasa na faranta miki da shi. Allah ya sauke ku lafiya.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Kai nake nema.
Lafiya?
Saƙo na gani amma ban fahimci na menene ba.
Tukwici ne na baku ke da Zakiya saboda kun sa mun farin ciki.
Gaskiya yaya, wannan kuɗin sun yi yawa.
Ba su yi yawa ba. A lokacin da Allah ya ba wa Zakiya ciki, na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Ina jin kaman Allah ya fi so na fiye da komai don ya min abin da nake so. Na gode wa Allah, sai Allah ya sake baki ciki. Yanzu ba ni da wani buri da addu'a da nake da ya wuce Allah ya sauke ku lafiya, Allah ya ba mu zuriya mai albarka.
Amin, amin.
Ha, Zakiya, ba ki ce amin ba.
Amin.
To anti, na ji kin kira ni kuma na ji kin yi shiru.
Mahmud.
Na'am anti.
Abin ne ga baki ɗaya na ma rasa ta ina zan fara. Mahmud, ina zaune na ga maƙudan kuɗi a akaunt ɗina. Ta ina suka fito? Kuma na san ni abubuwan kasuwancinmu ban yi tunanin ko kuma ba mu yi wani shiri na yin haka ba.
Anti, wayannan kuɗi da kika gani ihsani ne kawai. Akwai wata addu'a da na jima ina yi. Allah ya bani. Kuma Allah ya bani, da ya tashi bani saboda Allah, Allah ne. Sai ban shi ta fuska biyu. Farin cikin haka ya sa sanda na yi sujjada na gode wa Allah. Shi sa na ga ya dace kuma na muku ihsani. Shi ne na tura miki.
Mahmud, to yanzu da ita Zakiya da Siyaman su me ka ba su?
Na'am. Su ma duk na ba su. Ba ma su ba, har manyan ma'aikatana da ƙanana da kowa.
Na yi masa saboda gode wa Allah da wannan kyauta da ya mun.
Masha Allah. Allah ya ƙara arziki. Mahmud.
A yanzu a halin da nake ji, ina ganin ko mutuwa ne. Alhamdulillah. Ko yanzu Allah ya biya mun buƙata ta, ya amsa mun addu'ar da na jima ina nema a wajensa. Allah na gode ma.
Mahmud, don girman Allah ka daina zubar da hawaye. Mahmud, idan kana kuka, Allah kaɗai ya san halin da nake ciki idan na ganka a cikin damuwa.
Ki kwantar da hankalinki anti. Ba kuka nake na ɓacin rai ba. Kuka nake na gode wa Allah da rahamar da ya mun.
Mahmud, na gode. Ni ma ina farin cikin samun ka a matsayin ɗan uwa. Amma ka daina kuka. Ba na son ganin hawayenka, Mahmud. Allah Ubangiji ya maka albarka. Yadda kake kula da ni, ka girmama ni, ka mutunta ni, Mahmud. Kai ma Allah Ubangiji ya baka 'ya'yan da za su tausaya maka.
Amin.
Amma ka daina kukan, kaji? Ka daina kuka, Mahmud. Kaji? Share hawayenka. Ka daina kuka. Na gode, Mahmud.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawarkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawarkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanan ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah wanda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Hashim, kai ka san ko wace ce Hidaya, kai ka san abin da take maka. Kakka yadda ka ɗauki kunama ka sa a jikinka.
Me yasa zaki fita baki gaya min ba? Me yasa zaki fita daga cikin gidan aurenki baki gaya min ba?
Duk abin da zai hana Bashir kwanciyar hankali ne shi nake so. Ya cika taurin kai wallahi. Na ce mu haɗa shi da malamai kinki. Lokacin da zan yi masa asiri bai zo ba.
Haka take yi da kika ganta nan. Duk wanda zai zo wurinta, wallahi haka za ta kore shi.
Idan har kika shige gaba aka yi wannan auren, wallahi ko ni ko ita wani sai ya bakunci lahira, don ko ta kashe ni ko in kashe ta.
Ke Hidaya, Ummi ke gaya wannan maganar haka? Ba na son farashin mutuncin nan, kin ji na gaya miki.
Hidaya, ya kamata ki san wace ce ke, sannan ki san a ina kike. Jiya ta wuce, yau kuma sauri gare ta. Idan baki yi wasa ba, wallahi wankin hula sai ya kai ki dare.
Ta yaya za a yi ta kashe aurenta kuma ta ƙi zama a gidansu saboda tsabar shigantaka?
Yanzu ba wani abin da za ka yi ya bani mamaki. Munafiki, macuci, azzalimi kawai.
In dai yaya Bashir da na sani ne, ƙarya ne wallahi. Kawai ganin ido ne. Wannan karon kuma na shiga hannun shi, Allah kaɗai san irin hukuncin da zai yi.
Wai Allah ne kana cikin.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Yaya, jikin Zakiya ya tashi ko ta fara labor ne?
Subhanallah. Mu je a fitar da ita, mu je asibiti, mu je asibiti kawai.
Ya gida, ya mai jikin?
A da sauƙi alhamdulillah, sun shiga da ita ma ciki.
Ta sauka ne?
A ba ta sauka ba, ba ta sauka ba, amma dai da sauƙi gaskiya.
To Allah ya bata da sauƙi, Allah ya sauke ta lafiya. Sauke ta lafiya.
Ya mai jikin?
Da sauƙi. Dama first labor ne da ta fara, amma ba yanzu za ta haihu ba. Dan bakin mahaifar ma bai buɗe ba.
To, yanzu ya ake ciki, ya za a yi?
Ku dai ku shirya, don za ta iya haihu a cikin satin nan. Amma ba yau ba ko gobe gaskiya.
To yanzu ya kike ganin za a yi kuma da ita?
A'a, komawa gida za ku yi da ita. In ya so idan nakudan ya tashi sai ku dawo da ita.
Mun gode ko? Mahmud, yanzu abin da za a yi, ka ɗauki Siyama ku koma gida. Ku je kuma ku huta. In ya so ni kuma sai in tafi da ita gida. Idan har Allah ya sa kuma naƙuda ta dawo, sai mu dawo asibiti sai in maka magana ko?
To ba da ba matsala.
Ku je ku huta, Ba komai.
Na, ba matsala. Mun gode, mun gode, Allah ya sa.
Allah ya miki albarka. Ubangiji ya saka miki da alkhairi, Allah bar zumunci kin ji? Ku je gida ku huta, amin amin. Ku tafi gida. Gaida gida.
Allah ya sauke ta lafiya, Hajiya.
Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Ku gaida gida.
Insha Allah.
Ba matsala sai in ɗauke ta. Ku gaishe su.
Halo Zakiya?
Ba ita ba ce.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya kalau, ina Muhammad din?
Oh, gashi nan zuwa.
Assalamu alaikum.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau, ya mutanen gida?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau, ya mai jiki kuma?
Jikinta da sauƙi. Dama na kira ka ne in sanar da kai za mu koma asibitin, ina ga haihuwar ta zo.
To masha Allah, ni ma yanzu bar na shirya sai yanzu. Allah ya bata lafiya. Allah ya saka.
Sannu.
Umma, yunwa nake ji.
Na'am. Yunwa. Ummi, tashi ki je ki nemo mata abinci, kin ji?
Na'am Hajiya. Umma, karas nake so na ci.
Karas, Zakiya? In ban da abinki, mutumin da yake naƙuda ina shi ina cin karas? Ki ci abinci mai nauyi mana.
Umma, don Allah a taimaka a nemo min karas ɗin nan. Wallahi Umma, ni shi kawai nake so na ci.
Ummi,
Na?
tafi ki je ki gani in Mahmud yana nan, ki ce zai siyo mata karas, kin ji ko?
Aminu alaikum salam.
Ya Mahmud, wai Anti Zakiya ta ce wai karas za ta ci.
Na'am. Karas. To bari in je in siyo mata karas.
Sannu Zakiya. Sannu, kin ji?
Umma!
Ki daure, ki daure, kin ji ko?
Wayo Allah.
Sannu. Bayan ne? To ki ci gaba da addu'a, kin ji? Kuka? Ina ke ina kuka?
Wayo! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ummi. Lafiya. Ummi, tashi maza ki je ki kira min nurse ɗin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi
I sauri. Sannu. Baya ko? Sannu. Kuka? Ina ke ina kuka? Ki rinka salati.
Wayo Allah. Inna lillahi.
Sannu. Allah ya sauwaƙe, Allah ya baki lafiya. Ki daure, ki daure.
Sannu Anti Zakiya.
Hajiya, ina jin za ku ɗan ba mu minti 2. Ina ganin laifin nata ya zo kusa ne.
Sannu Anti Zakiya. Wayo Allah Umma. Dan Allah ki shiga miki bani.
Ki yi haƙuri.
Wayo Allah na. Hajiya. Hajiya. Bai fa ɗauki wayan nan ba. Na kirawo shi kuma ya ɗauka sai ta katse. Na sake kiran shi kuma na ji waya a kashe. Allah dai ya sa lafiya.
Ummi, wataƙila ba shi da caji ne. Amma ni na san cewa idan har ya ga kiran nan, duk inda yake hankalinsa zai dawo da shi asibitin nan.
Allah dai ya sa lafiya.
Amin.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mene?
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Allahumma ajirni fi masibati wa kalumni. Na'am.
Lafiya na ganku kuwa kuna zubar da hawaye kuna kuka?
Wallahi waya akai mana. Mahmud ya yi hatsari an kawo shi wannan asibitin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Hajiya shine. Wallahi shine Hajiya.
Waye shi Ummi?
Hajiya wanda aka wuce da shi yanzu nan jikinsa duk jini aka tafi da shi emergency.
Wallahi mun kasa buɗe ido mu ga wani an wuce da shi. Mahmud din ne? Amma ido Hajiya Hauwa, ku tsaya dan Allah. Ummi, Ummi, na shiga uku. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala haula wala quwwata illa billahi al azim. Dama da muke zaune nan shine aka wuce da shi?
Yallaɓai, mu ne iyalan wanda ya accident aka kawo shi emergency.
Ok, me ya alaƙar ku da shi?
Ƙanina ne, ɗan uwana ne, yayarsa ce ni. Wannan matarsa ce, wannan kuma surukarsa ce.
Ok.
Dan Allah ku faɗa min me yake faruwa da mijina?
Eto, da sauƙi za mu ce, amma yana ciki tare da likitoci.
Yallaɓai, yanzu ba zan iya shiga gurin shi ba kenan?
A'a, ba yanzu za ku shiga ba, ku jinkirta likitoci su fito su mana bayani tukunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baya dai ba ta da kaɗan. Ɗazun nan fa ya fita ya ce bari ya je ya siyo karas ya dawo.
Wai ni yallaɓai, dan Allah wani irin accident suka yi? A motarsa ce ko yaya haka aka ya faru?
A'a, ba a motarsa ba ne ba. Wani bawan Allah ne ya zo ya buge shi.
Allah ya sa wanda ya buge shi bai gudu ba.
A bai gudu ba, muna tare da shi, akwai ɗan sanda na guda ɗaya da na haɗa su da shi. Yawwa, ofisa, to da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Kai ne ka buge Mahmud? Bello, kai ne ka buge shi? Yallaɓai, ku kama shi, wallahi shi ya kashe shi. Dama so kake ka kashe shi kuma na sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki taimake ni, ya kashe shi.
Ki haƙuri wallahi, ki haƙuri.
Me yasa za ka kashe shi? So yake ya kashe shi yallaɓai, dama na sani, me yayi maka?
Kwantar da hankalinki Hajiya, ta yaya zai gudu alhalin tun ɗazu muna tare da shi?
Likita, ya jikin shi yake? Me ya same shi?
Ke wace ce a gare shi?
Yayansa ce ni, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, kuma ina matsayin kamar mahaifiya ne a gurin shi.
Ina matarsa fa?
Ga ta nan.
Ke ce matarsa?
Gani nan.
Dan Allah, dan Annabi yallaɓai. Ka taimaka ko ita ne a bari ta je ta gan shi.
Likita. Na shiga uku.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita.
Idan ka ji ƙi gudu, to sa gudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid, wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu, wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Ka bani shawara ta yaya za a yi Salma ta dawo cikin gidan nan.
To ba zai yi ba.
Saki uku ya mun wallahi.
Ka riga ka lalata komai da kanka.
Nawa aka baki cin hanci da ke zo ki faɗi wannan magana?
Ya zama dole in ce in auri wadda za ta sani farin ciki da annashuwa a cikin gidan nan.
Babu wata 'yar iska da ta isa ta shigo gidan nan.
Idan har kai ɗan halak ne ka sake ni.
Haifaffe cikin mahaifiyata ma kuwa.
Dakata.
Na tsane ka, na tsane aure da kai.
Butulu uwar butulayi.
Ni fa ban aure ka dan ni rayuwar aure har abada da ni da kai ba.
Yaya za ki bujiro min da maganar da za ta tarwatsa tunanina ko wata ɗaya fa ba mi ba da yin wannan auren?
Zamana da ni da kai ya zo ƙarshe, ka sake ni kawai.
Ba wanda ya isa ya sa in sake ki bayan ina son ki.
Kamfanin Kannywood Exclusive sun shirya tsaf domin kawo muku ƙayataccen shirye-shirye na musamman a shekarar 2024.
A!
Ni za ka mara akan wata banza?
Matar auren ka mara?
Wallahi sai kin yi abin da zaki bar gidan nan.
Sai me idan na bar gidan nan? Ai dama na gaya maka masifa da bala'i ka ɗebo wa kanka ba zaman lafiya ba.
Ba ki da hankali ne nake gaya miki eh?
Ka mare ni ne saboda igiyar aurenka. To wallahi yau sai ka datse min ita.
Babu ni babu Salma.
Ba na goyon bayan abin da take shirin yi.
Na shiga uku.
Ɗaukar nauyin shirin Lawal Ibrahim Gungu Bawan Mata. Labari da kuma tsarawa Buhari Isa Ɗandume, mataimakin mai bada umarni Aminu Arrahus 747, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wannan abin da kake ya tunaso min da wasu abubuwa.
Wallahi wannan da ka gani irin kalaman da kake haɗa ni da aka yi da kai. Wannan asiri aka mun kile, ina tunanin asiri aka mun aka haɗa ni da kai.
Uban wa zai maka asiri?
Bada umarni Aminu Manir K Esa.
A je kotun in haka yake buƙata. Mu mutuncin ka muke so mu kare.
Babbar Haja daga ranar 12 ga watan Oktoba shekarar 2024 da muke ciki a kowace ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare.
Kai ne za ka auri wannan ƙawar ko? Kada ka aure ta. Ka gani nan daga ni har ita ba mu cancanta mutanen arziki su aure mu. Domin babu abin da muka sa gaba illa shaye-shaye. Kuma wallahi ko ka aure ta za mu ɗora ne daga inda muka tsaya.
To ke ma me zai hana ki zo ki ku zauna tare da shi, ki shiga lamarin nasa, kin ka sai ku rinka abubuwa tare da shi kina taimaka mai ko?
Ai ba haka ake soyayya ba.
Ai yanzu duk wacce aka ce ma ana so din, wuf take ta samu ta shige daga ciki. Ai ba a jawo a maza aji yanzu.
Ni daga yau na daina ɗaukan ki matsayin uwa, saboda haka ki daina ɗauka na ma matsayin ɗa. Ni ma ba na son halakar da za a haɗa ehe.
Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar ta haife ni, to wallahi ko yayyanka min naman tasa uwa ya gasa min ya bani da cinye saboda ƙauna ba zan ganin darajarsa ba.
In dai har baka aure ni yanzu ba na haƙura. Kuma ka tabbata duk abin da ya samu gafiya to jelanta ne ya jawo mata.
Wannan da ka gan shi, ai shi ake kira ɗan hakin da kare na shi ke tsole ma ido. To ko mai gari ya ga wannan ratse masa yake yi.
Shi mu sassara shi, mu ɗebe shi, mu samu ruwa mai tafiya, mu jefa shi a ciki.
Ai mai masa yankan rago, sannan mu sa gawarsa a cikin buhu, mu ɗauke ta mu kai ta gefen hanya mai da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mata dozin.
Dan cikinka na kawo ka raina, saboda ba zai yi irin rainon shege ba.
Ciki?
Ƙwarai ma kuwa.
Haba ke kuwa 'yan nan.
Caɓɓin jam, ɗan shege a gidan nan?
Ba shege ba ne, kulɗinki ga ubansa a nan.
Kamar ya, Ladiyo, kin san duk ƙauyen nan baki da mijin aure sai ni.
Duk wani ɓoye-ɓoye da zai ai wata ran zai bayyana kansa.
Idan ana magana kyakkyawar mu'amala ba a maganar kuɗi. Kuɗi dattin duniya ne kawai, mutunci kuma shine mutum.
To ni abin miliyan 10 a daina ganin mutunci na mana. In ya so in na wuce mutane su tsine min ko kuma su zage ni.
Dan nan.
Mata dozin.